Mu duba yadda Ubangiji subhanahu wata'ala yake cewa wa man yattaqillaha. Ubangiji subhanahu wata'ala yake cewa shart ne, sharadi ne, yaj'al lahu makhraja. Duk wanda ya ji tsoron Allah, duk wanda ya ji tsoron Allah, Allah sai ya ce ka'idar Allah ce, yaj'al lahu makhrajan, Allah zai bashi mafita. To nan fa akwai magana. Duk wanda zai ji tsoron Allah a cikin lamurran shi, a cikin rayuwarsa, wallahi tallahi sai Allah ya baka mafita. Wannan sharaɗi ne daga Allah. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan fatawakkal ala Allah in kunta aqilan fayatika bil arzaqi min haythu la tadri. Ka dogara ga Allah, ka mai da Allah mai ishinka, ka ga yadda taimako Allah zai zo maka gabar da yamma, kudu da arewa, sama da ƙasa, ta inda ba ka tsammani. So wa man yattaqillaha, duk wanda ya ji tsoron Allah a cikin rayuwar shi, yake abubuwan shi tsakanin shi da Allah, ya ji Allahu makhrajan, Allah sai ce zan sanya masa mafita a rayuwarsa. Ka yi abu dan Allah ka gani, so mutum dan Allah ka gani, riƙa yi wa mutum addu'a tsakaninka da Allah ka gani, sai Allah ya jefa mashi son ka da ƙaunarka da yadda da ka. Wa yarzuquhu min haisu la yahtasib, kuma Allah subhanahu wata'ala zai arzita shi ta inda baya tsammani. Sannan wani abu, wata ka'ida ta gaba a cikin wannan aya dai, wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbu. Duk wanda ya ce la haula wala quwwata illa billah, Allah ya isa masa. Innal ladhina qalu rabbuna Allah summa istaqamu tatanazzalu alaihimul malaika alla takhafu wala tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adu. In dai ka ce Allah ne maishinka, wallahi Allah ya isa ya zama maishinka. To duk wanda ya ce ni na dogara ga Allah, ko zalunci aka cuce ka, Allah ya isa, na ba ku barce, Allah yana gani, ba su da Allah, Allah yana gani. Kuma ya tawakkal Allah fa huwa hasbuh. Mutane ne, matsalar da ke faruwa shine wasu ba su san Allah ba, wasu ba su san ƙarfin Allah ba, wasu ba su san buwayar Allah ba a cikin lamura. Allah gagararre ne, Allah isasshe ne. Ka kiyaye wani mutum ya ce maka Allah ya isa, bisa kuma ka zalunce shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ittaqi da'watul mazlum fa innaha laysa bainaha wa bainallahi hijab. Ka ji tsoron addu'ar wanda aka zalunta, domin ba ta da shamaki tsakaninta da Ubangiji subhanahu wataala. Ka ji tsoron wanda ce maka Allah ya isa, ba kyau, ba kyau. In dai ka san ka zalunce shi, lokacin mutu da Allah ya haƙuri, roƙi yafiyarsa, roƙi afuwarsa.